Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa, kashi na 60. Kar ka manta kai namiji ne, kuma ɗan sarauta. Kar ka bari ta gano rauninka, kuma kar ka bari maƙiyanka ya gano inda zai maka illa. Tunda har abokinka ya shigo gabanka, to ka yi ƙoƙarin ganin bai illata ka ba. Mai martaba ya miƙe tsaye bayan ya zuba masa wannan karatun a cikin kai. Za mu tafi, wataƙila za mu dawo kamun tafiya, wataƙila kuma zan tafi tare da kai ne. Takan iya yiwuwa in tafi in jira zuwanka, ka miƙa gaisuwa ga mahaifiyarka. Ya fara takawa cike da ƙasaita, mutanen da suke tare da shi suka rufa mai baya. Sai da suka fice, sannan Turhan ya fita ya tsaya a ƙofar falon yana kallon manyan motocin har aka wuce da su. Sannan ya juya ya koma ciki jiki a sanyaye. Ya shiga gurin Ammi ya same ta tana waya da wata ƙanwata. Ya zauna har sai da ta gama. Bayan zaton ganin sarki a gidan nan ba. Yana son ka mana, ba abin mamaki ba ne. Ammi ta faɗa. Ya miki wata magana kafin na zo? Ai ya faɗi zuwan ba na ba ne kaɗai, har da duba lafiyarki. Ammi ta ɗan yi shiru, da harshen Larabci ta maimaita masa abin da ya faɗa mata. Ya ce sun gaji da jira, kuma sun zo neman afuwa da roƙon a bashi ɗansa ya zauna tare da shi, wai yana fatan ban riƙe shi a rai ba. Turhan ya yi murmushi. Wataƙila da mai martaba ya shige min gaba, da Aisha ta fahimce ni. Ko da yake ziga ta suke, ba lallai ta fahimta ba. Kai kana ganin idan mahaifinka da kansa ya nema maka aurenta za ta ce a'a? A iyakar kyautata fa mun mata, bai zama lallai ta duba wannan ba. Amma a matsayinta da kuma in dai mutum kamar mahaifinka zai nema maka aurenta, za ta amince mana. Bai kamata a ce ta bar zuciyarta ta ƙone akan kuskuren da kowa yana iya yi ba. Wasu ma mazan sun fi haka munanawa. Ni kan dai na sauke zancenta tunda ba 'yar gul ba ce. An san an ɓata mata, amma ba amfanin riƙe abu a ta jayayya. Ko dan yarinya nan ba za ta duba ba? Amma ka tsaya tsayin daka kai dai a yanzu ita kaɗai kake so. Wataƙila kana tunanin kamar idan ba ita ba, ba za ka sake samun haihuwa ba ko? To Allah ya sa ta zama alkhairi a gare ka, kai ma ka zame mata. A'a Ammi, ba haihuwa ce kawai nake dubawa ba. Ina duba rashin kyauta da na mata. Kuma da Allah ya tashi bani haihuwa sai ya bani ta inda ban yi zato ba. Ta cancanci komai a gare ni, saboda mahaifiyar Fatima ce. Kuma ya yi shiru ya sauke kansa ƙasa. Ammi, ina son Aisha. Ina son ta. Sosai ina son ta. Sai a yanzu na gano haka. To Allah ya baka ita cikin sauƙi. Ni ma ina son zaman ku tare da farko. Bayan abubuwan nan sun faru sai na ji ta fitan min a rai saboda abubuwan da ta yi. Kuma ta kalli tsabar idona ta faɗa min ba ta son ka. Turhan, duk wanda baya son ka ba na son shi wallahi. Kuma saboda Aliyu da iyayensa ina son ka mai da matarka. Na yi kuskure da na tilasta maka ka sake ta. Wani lokacin abubuwa sukan subuce a hannunmu ko a harshe ba ma iya riƙe su. Sai dai ki taya ni da addu'a kawai. Insha Allah. Amma ka san akwai abubuwan da ya kamata mahaifinka ya sani a game da ita kuma baka faɗa masa ba. Ba na so na sanyaya ƙudurinsa ne. Inda Emily tana tare da ni, duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne. Gobe zan je ne magana da ita. Ba na son ɓata ran mai martaba. Kuma zan koma, ko don na shirya da matata. Zan riƙa zagayowa lokaci zuwa lokaci. Ami ta sauke numfashi kawai bata ce komai ba. Emily. Bayan Maman Baraka ta wuce, Emily ta haura sama ta shiga ɗakinta. Ta zauna a bakin gadonta da ke ɗakin. Za ta kishingiɗa kenan ta jiyo sautin karatun Ƙur'ani a wajen windo da murya mai daɗi. Miƙewa ta tsaye ta yaye labulen ta buɗe windon. Sai ta hango Aliyu zaune akan biciya, Fatima na zaune akan cinyoyinsa. Hannunsa riƙe da waya yana karatun Ƙur'anin. Ba wannan ne karo na farko da ta taɓa jin karatun Ƙur'ani ba, amma wannan ne karo na farko da ta ji ƙira'a da ta yi mata daɗi sosai, ta tsima jikinta, ta tsara zuciyarta har ta zubar da hawaye. Ba ta jin komai daga kalaman Larabcin, amma jikinta da zuciyarta suna karɓan saƙon. Juya ta ta nufi wardrobe ɗinta, ta ɗauko ƙaramin mayafi ta rufe kanta, ta fito daga ɗakin ta sako ƙasa, kuma sai ta yi sa'a babu kowa a falo. Ta buɗe ƙofar ta fita, ta zagaya ta ƙofar gadin. Cikin sanda ta buɗe ƙofar saboda kar ta yi ƙara. Ta shiga tana taka a hankali. Ta kusa isa inda yake sai ta zauna a ƙasa tana kallon bayansa, domin ya ba wa ƙofar shigowa baya ne. Tagumi ta yi da hannayenta biyu tana kallonsa. Hawaye take, irin hawayen da suka sha bamban da waɗanda ta saba yi.
Wataƙila saboda Aliyu ne yake karantawa, shi yasa take ji daban. Wataƙila kuma a yanzu saƙon yake son isa ga gaɓoɓin jikinta. Sai da ya gama karatun ya kashe wayar, sannan ya sauke Fatima daga kan ƙafafuwansa, ya miƙe tsaye ya riƙe hannunta. Mu je ciki. Ya jiyo tare da ita, arba da Emily a ƙasa ga fuskarta da hawaye ya ɗaga masa hankali sosai, duk da murmushin da yake gani tare da hawayen. A take saki hannun Fatima. Fatima, tafi ciki, zai yi magana da Momi. Me yasa take kuka? Shi nake so in ji. Fatima ta fice daga gurin tana yi tana wagen Emily. Sai da ta fice sannan Aliyu ya ƙarasa ya durƙusa a gabanta. Lafiya? Me ya faru? Ma Baraka ta yi wani abin ne? Hawayen ba na tsakanin mutum da mutum ba ne, tsakanin rai da mahaliccinta ne. Wallahi na daɗe da gamsuwa Allah ɗaya ne. Wannan dalilin yasa na karɓi musulunci ya zama abu mai sauƙi a gurina. Ban sani ba ashe ma a musulma aka haife ni. A yau na ji karatun nan daban. Ban taɓa jin karatun da ya min daɗi ya tsuma jikina ba irin naka. Sai Aliyu ya sauke ajiyar zuciya sannan ya murmushi ya zauna a gurin. Shi Ƙur'ani abinci ne ga ruhi, waraka ne ga kowace cuta, kuma tsira ce ga kowane rai. Ga daɗin karantawa, ga daɗin sauraro. Ke ma wata rana zan so na ji yadda kike taki ƙira'a. Anya zan iya? Idan kina tare da ni akwai abin da ba za ki iya ba? Ta ko ina Aliyu kai zaki ne. Ka tare duk wata ƙofa da za ta nuna gazawata. Saboda babu gazawa a tare da ke. Na yarda da ke fiye da yadda na yarda da kaina. Me yasa kike kokwanto akan abin da ni na hango shi tun kamin ki faɗa? Ta share hawayenta tana murmushi. Ta ko ina fari kake Aliyu. Har yanzu na kasa ganin ɗigon baƙi a tare da kai. Na kasa ganin abin da ake ta nuna min a kanka. Ke ce mace ta biyu bayan mahaifiyata wadda ta yarda bani da wani aibu, kuma ba na yi mata laifi. Hakika Emily ke ta musamman ce. Kai ɗan gwanin magana ne, ka iya kalami. Kowane harafi yana ratsa cikin jikina, ya fahimtar da ni abin da ban fahimta ba. Saboda kin iya saurare ne. Kusan ni bawa ne, duk wani abin da sarauniyata take son ta ji, harshe ne kawai yake sarrafa ya faɗa ba tare da neman izini na ba. Jin daɗin yadda kike bani lokacinki, alfarma kike min. Na san ai ban cancanta ba. Na gode da karramawa. Sai ka riƙa yin abu kamar ni ɗin wata ce Aliyu. Ta faɗa a shagwaɓe kamar mai shirin yin kuka. Ya duba ko ina ga babu mai ganin su. Ni na taɓa faɗa? Sam sam sam. Ke ɗin ai ba wata bace. Ke Emily ce, mace mai kyakkyawar zuciya, ga haƙuri da juriya, macen da ta sha wahalar rayuwa kuma ta cancanci girmama da soyayya daga gurin kowa. Ba za ki taɓa zama wata ba. Wata yana nufin wata wadda ba kowa ba. Ke kuwa mutum ce har da rabinsa. Ta yi murmushi ta sauke kanta ƙasa. Idan an min izini, ina son zan shiga ciki. Kin san ke ba muharramata ba ce. Kuma a musulunci babu kyau mace da namiji su keɓe su kaɗai. Har a nan da yake fili kuma da rana? Ai ba na iya bambance dare ko rana idan kika tsare ni da idonki. Kwarjini kike min. Komai girman guri sai in ji kamar muna a cikin ɗan ƙaramin ɗaki ne. Shi yasa nake ta taka tsantsan kan na ɓata miki rai Emily. Au, Aisha. Yau kin yi shiga ta mutunci. Na ji daɗi. Laifinsu ne da ba sa faɗa miki yadda kike kyau. Shi yasa baki damu ki rufe kanki da jiki ba. Suwa? Tufafin mana. Ita mace ai tsada ne da ita. Shi yasa idan suka killace a jikinta suke yin kyau. Ba sa son rabo da ita. Haka suka faɗa ma? Haka na gani a rubuce a fuskarki. Ki daina musu da abin da baki iya canzawa ba Aisha. Kina yi wa tufafi kyau. Ya miƙe tsaye fice daga gurin ya bata a nan zaune. Fuskarta da murmushi, zuciya da annuri. Tunanin Aliyu ne ya raya daren Emily. Tana ta tunanin da bai kamata ma ta fara yi yanzu ba. Ba za ta iya cewa son Aliyu take ba. Ba ta shirya wannan ba. Amma tabbas shi ɗin na musamman ne a gurinta. Yana da wani muƙami mai girma a zuciyarta. A idonta kuma yana da nauyin ƙima da ba za ta iya aunawa ba. Sautin karatun Ƙur'ani ne ya tashe ta daga bacci, ta buɗe ido ta juya ta kalli Bluetooth ɗin da ke aje a kusa da ita. Sannan ta juya ta kalli Fatima da ke zaune tana kallon ta. Mummy, kowa ya tashi tun ɗazu, ke ce kawai biki tashi ba. Har Uncle Aliyu ya zo ma. Shi ne ya ce na kawo miki wannan rediyon mai magana, amma kan in tashe ki. Emily ta yi murmushi ta janyo ‘yarta jikinta. Ban kwanta da wuri ba, shi yasa nake ta baccin safe. Uncle Aliyu ya ce na riƙa kunna miki karatu kina sauraro, idan an jima na saka caji.
Ya ce zai riƙa biya na kuɗi idan ina haka. Ta shafa fuskar Fatima. Fatima, kina son Aliyu ko? Ta ɗaga kai. Yes. Sosai. Ta ɗaga kai. Shi da Daddy wa kika fi so? Sai ta maƙe murya kamar mai raɗa ta zaro ido. Daddy, amma kar ki faɗa masa. Emily ta yi murmushi. Mommy, ki har yanzu ba kya yin sallah. Kowa ya yi sallah da safe. Ki har yanzu ba za ki sallah ba? Gidan Ammi ana sallah, nan ana sallah, me yasa ba za ki ba? Vito baya nan, babu wanda zai dake ki. Tana magana tana yatsa na fuska. Emily ta tashi zaune. Kin fara dawowa halinki ne Fatima? Faɗa min magana anyhow? Fatima ta yatsa na fuska ta sauka akan gadon ta fice. Emily ta juya rai a ɓace tana sake arba da Bluetooth ɗin da Aliyu ya aiko mata. Sai ɓacin ran ya gushe, murmushi ya cika fuskarta. Ta matsa ta kai hannu ta shafa Bluetooth ɗin, sai kuma ta sauka daga kan gadon ta shiga ban ɗaki. Ta wanke bakinta da fuskarta ta fito. Rigar bacci ce a jikinta, masu kama jiki ne. Saboda ta girmama Aliyu, ta ɗauko ɗaya daga cikin hijab ɗin da Ummi ta bata, green, ta sa, sannan ta fita. Aliyu na tsaye yana magana da Nafisa, Fatima na riƙe da ƙafarsa tana lilo. Emily ta fara saukowa, sai dai suka kalle ta. Wow! Kin ga yadda kika yi kyau? Cewar Nafisa. Aliyu ya kalle ta daga sama har ƙasa ya sauke kansa ƙasa. Bai sake kallon ta ba har ta sauko. Bai kuma fasa murmushin da yake ba, annuri cike da fuskarsa. Ina kwana, Emily? Lafiya ƙalau. Ta amsa Nafisa sannan ta kalli Aliyu da already ya juya. Ina kwana? Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Alhamdulillah. Ya jiyo da sauri ya kalle ta, murmushin da ke fuskarsa ya faɗaɗa. Sai dai bai ce mata komai ba, sai da Nafisa ta shiga ɗakin ƙasa. Alhamdulillah, baki taɓa faɗan wani abu mai daɗi irin wannan ba. Musulunci zai miki kyau Emily, sosai. Ya ja mata kujera. Bismillah, zo ki karya. Ta nufi dining ta zauna tana tambayar ina Ummi. Ta tafi dubiya, ta ce ba za ta daɗe ba, bara in duba waje. Fatima da ta yi maganan ta fita da gudu waje. Aliyu ya zuba duk abin da yake son karyawa da shi ya ɗauki plate ɗin. Zan shiga ciki in karya. Ni ma yanzu na shigo. Har a cin abincin ma nan gurin ya mana kaɗan? Ya kalli gurin kamar wani baƙonsa. Kin manta karatun jiya ne? A'a, da dare ma da shi na kwanta ina ta bita. Allah ya sa da kin haddace. Ido ma suka haddace abin da suka gani, balle abin da kunne ya ji, ya ratsa ƙwaƙwalwa ya zauna a zuciya. Aliyu ya sake dubanta da kyau, ita da shi suka sakar wa juna murmushi. Da alama dai ba zan sha wahala ba wurin taya hajan nan. Ai tuna aka sayar maka farashi daidai da aljihunka. Ya sake yin murmushi, amma ana karan mai sauti. Ya juya riƙe da plate ɗinsa ya haura sama. Sai da ya shiga ɗakinsa ya zauna, sai wani tunani ya faɗo masa. A take murmushin da ke fuskarsa ya gushe, yanayinsa ya sauya. Abincin ma kasa ci ya sai ruwan ti kawai ya sha. Emily na fara cin abinci sai ga Fatima ta turo ƙofar falon ta shigo da gudu. Mommy, Daddy ya zo tun ɗazu ya ce na kira ki. Emily ta aje cokalin hannunta har ta yi kamar ba za ta fita ba, sai kuma ta miƙe tsaye ganin yadda Fatima take ta rawar jiki. Ta nufi ƙofar da Fatima ta buɗe ta fita. Turhan na zaune a cikin motarsa da ke buɗe, ƙafarsa ɗaya tana waje. Dan da ta fito ya ɗaga kai yana ta kallonta bai sauke ba, bai kuma ƙyafta ba har ta iso inda yake. Idan ya ce a cikin hayyacinsa ya fito daga mota ya tsaya a gabanta ya yi ƙarya, domin giyar ƙaunarta ce ta rinjaye ta hankalinsa. Abin baƙin ciki a ce idan kika tashi da safe wani ne zai yi arba da kyakkyawar fuska ki ba ni ba. Fuska ba yabo ba fallasa ta ce na yi tunanin wani abu mai muhimmanci ne ya kawo ka. Duk wani abu da ya shafe ki mai muhimmanci ne a guri na Aisha. A yanzu ko? Ya sauke kanshi ƙasa yana jin nauyinta. Har yanzu kina kallon abin da ya faru a baya. Kin kasa fahimta ta Aisha. Wasu na shirya min gada zare, wasu kuma sun gagara gane lissafi na da abin da nake ji a zuciyata. Ki yi haƙuri don Allah ki yafe min. Ina tunanin mun kai ƙarshen wannan tuntuni. Na yafe maka Turhan. Ya kalle ta. Za ki yarda ki sake zama da ni? A'a. Ya ɗauke wuta na daƙiƙu. Na zo ne in jaddada miki cewa ina ƙaunar ki Aisha. Kuma zan tafi Sudan. Na san ba za ki so in tafi da Fatima ba. Zan bar ta a nan saboda jin daɗin ki. Amma ba zan daɗe ba zan dawo. Kuma ina son tafi da Fatima a yau ta ga mahaifina. Ya yi kyau. Idan ka dawo, idan ba wani abu ne da ya shafi Fatima ba, to ba dole sai ka zo ka ganni ba.
Ya yi murmushi yana jin zafi a zuciyarsa. Ko kaɗan bai zaton duniya za ta juya masa ɗaya shafinta ba. Bai yi tunanin zai zo yana roƙon mace ba. Mace ma wata Aisha. Sai kuma rayuwa ta kawo shi nan. A ƙa'ida bai kamata a ce yana zuwa gidan maƙiyinsa ba. Mutumin da ya shirya masa zagon ƙasa kuma ya masa gada zare, amma yana zuwa saboda Emily. Ya bi ta da kallo ta koma ciki, sannan ya durƙusa ya rungume ‘yarsa. Ya kama hannunta ya saka ta a mota, shi ma ya shiga suka bar gida. Dada ta zauna ta ci gaba da cin abincin, zuciyarta na tunanin kalaman Aliyu. Shi fa ba saurayinta ba ne, amma kalamansa sun ratsa kowane ɓargo na jikinta. Ko Khalifa da ta san asalin soyayya suka yi kamun aure, bai zuba mata baiwarsa kamar haka ba. Ta ko'ina Aliyu ya kai namiji. Yana da kyau, ga siffa irin ta mazan da suka amsa sunan maza, ga addini da ɗabi'a mai kyau, ga tausayi da kulawa. Yana taka tsantsan da ita da ɓacin ranta. Yana ƙoƙarin ganin ba su wuce gona da iri ba, ba kamar Turhan da yake santa a yanzu da ta zama mutum ba, kuma ta haifa masa yarinya. Ba kamar Vito da ke ƙoƙarin taɓa jikinta ko dukanta ba, kuma ya tsani ‘yarta. Ko da yake shi ɗin ma bata gama sanin waye shi ba, kuma bai zama lalle yana son ta ba. Takan iya yiwuwa ita ɗin ma ba tsarinsa ba ce, kuma anya ta shirya a yanzu? Bata ankara cewar ta yi nisa ba sai da ƙara aje plate a dining ɗin ta dawo da ita duniya hankalinta. Ashe Aliyu ne tsaye a gabanta yake ta kallonta bata sani ba. Zabura tai sai kuma ta limshe ido tana murmushi. Kina nan kina ta lissafi na a zuciyarki ko? Kamannina, ɗabi'una, siffofina da kuma tunanin ko haka nake ko zan canza a gaba. Ta buɗe ido mamaki ya cika ta. Ta ya ka sani? Ya ɗauki plate ɗin ya rufe abincin da bai ci ba. Zuciyata ba ta ƙarya akan duk wani abu da ya shafe ki. Ita take ayyana min abubuwa a kanki. Shi yasa da kika gudu ta hararo min inda kika ɓuya. Da kika bar min wasiyar riƙe Fatima, ita ta faɗa min kina ƙoƙarin giving up ne. Ta haka nake iya hango hasken da ke zuciyarki a game da addinin Musulunci tun kamun na ji labarinki. Ita ta taimaka min gurin gaskata gaskiyarki tun gabanin ki tafi da ni duniyar tarihinki. Ta lankwasar da kai kamar za ta yi kuka, ido cike da shagwaba. Wai kai wani irin mutum ne Aliyu? Ya nuna kansa. Wai ni? Mutum ne kawai. Na musamman? Ta faɗa a sigar tambaya. Sai ya ɗan risina da kai kaɗan ya cire fesin kaf ɗin da ke kansa. Eh, ga ta musamman. Ta ɗauke kai tana murmushin da bai taɓa zuciyarta ba. Shi ma ya ɗauke kai yana taɓa hularsa, haƙwaransa a buɗe. Bayan sallah azahar tana kicin ita da Ummi suna haɗa abincin rana ma Aliyu, wanda bai iya cin tuwo miyar kuɓewa da mai aikin Ummi ta girka ba, sakamakon fitar da Ummi ta bata dawo da wuri ba. Sai ta kira waya cewar mai aikin ta girka. Shi kuma ya ji ba zai iya ci ba saboda bai ci wani abin kirki ba da safe. Cikin shi ya zama empty kuma bai shirya sabunta shi da tuwo ba. Ummi na mata zancen komawa sa Abuja a satin da zai shigo, da kuma yadda take ganin kamar Ami ba za ta yarda a tafi da Fatiman ba. Emily kuma tana wata duniya bata ma san me Ummi take faɗa ba. Ba ta komai sai murmushi, tana kallon wani gurin alama hankalinta baya jikinta. Ummi ta taɓa ta. Ke, lafiya? Emily ta zabura sai kuma ta fashe da siririyar dariya. Ba komai Ummi. Gogon kamar ya san waina da ake toyawa, sai gashi ya shigo kicin ɗin duba idan abincin ya haɗu, saboda yunwa yake ji. Bai ma san da Emily ke girkin ba, sai dai ganin bakin Ummi sake da mamaki jin Emily ta fitar da sautin dariya ya sa ya tambayi mamaki me take. Lafiya? A'a, dariya take yi. Ya kalli Emily. Are you okay? Da Emily ta san Ummi ba ita take kallo ba, sai ta turo baki gaba tana murmushi mai ɗauke da shagwaba, ta girgiza masa kai. Ya san kan garin, ya fahimci karatun tun ba a biya masa ba. Yana son ya murmushi amma babu dama saboda Ummi tana kicin ɗin. Sai kawai ya ɗauke kansa ya nufi firij, a yayin da idon Ummi ya dawo kan Emily, sai ta yi hanzarin sauke kanta ƙasa kamar ba komai. Aliyu ya ɗauki ruwan da ba su ya shigo sha ba ya fice, gona annashuwa tana yaɗuwa a ƙirjinsa. Sai da ya fice suka kammala shirya komai, sannan Emily ta kalli Ummi, ta ce, Ummi, yanzu idan ina son na sake zama musulma, zan ci gaba da ibada ne kawai? Kuma kina ganin Allah zai karɓe ni? Zai yafe min barin addini da na yi a baya? Ummi ta aje kofin hannunta tana kallon Emily da mamakin abin da bata yi zatonsa yanzu ba. Kina son ki dawo musulunci ne? Emily ta ɗaga kai with so emotion. Numfashin Ummi ya fara rawa saboda farin ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta juya ta fice daga kicin ɗin da sauri, jikinta har yana mazari. Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah. Ko yanzu burin Aliyu ya cika. Ko yanzu ya samu abin da yake ta ƙoƙarin nuna Emily cewa addinin Musulunci addini ne na gaskiya. Kuma idan har an bi shi yadda ya dace, da ba za a cutar da ita yadda aka cutar da ita a baya ba. Ko yanzu ya haska mata cewa a cikin musulmai akwai mutane nagari. Haka zalika a kowane addini akwai nagari, akwai na banza. To, alhamdulillah. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.